CEO of YECC Comedy here in Yola, Adamawa State, Nigeria. Please, this is the introduction of my new YouTube channel. That's Man Bali Daily. Please, you guys, subscribe this channel for more information and entertainment. This channel is consistent by these things that I will tell you now. I will upload a music video, a comedy stops, I will upload a geographic video, the travel video, and lot more. Please, you guys, don't forget to subscribe Man Bali Daily for more information. This YouTube channel will entertain you very, very much. Thank you, you guys. CEO of YECC Comedy here in Yola, Adamawa State, Nigeria. Please, this is the introduction of my new YouTube channel. That's Man Bali Daily. Please, you guys, subscribe this channel for more information and entertainment. This channel is consistent by these things that I will tell you now. I will upload a music video, a comedy stops, I will upload a geographic video, the travel video, and lot more. Please, you guys, don't forget to subscribe Man Bali Daily for more information. This YouTube channel will entertain you very, very much. Thank you, you guys.
Dr. Mahadi Abba is a very rich paper. I even need a copy. Jama'a, za ku yi mana aikin gafara domin za mu fassara da Hausa gaba ɗaya, ruwan sama zai same mu, sai ku yi haƙuri. Yanzu za mu ci gaba da yadda yake rubuce a program. Yanzu da lokacin da muka jira wadda jan namijin nan, sarkin yaƙin Jimeta nan, Dodon Shila, advisor na vigilante duk Nigeria, chairman na vigilante groups a Nigeria, ya ce ba zai bacci ba sai Shila ta mutu a Adamawa. Allah da jama'a ku tafa. Yanzu dai a al'adan The Force Nigeria, yadda suka yi abun nasu, in su kai award, masoyin mai karɓar award din suna blessing award din. The member and the local government chairman will present the award to
Ko media ma ko wanda illegal ne ai.
Adam Magaji Mai Gurmi. Adam Magaji Mai Gurmi. Bachama dancers, get set. Tafawa Waziri Jimeta, a tafawa Waziri Jimeta, Alhaji Muhammadu Muhammadu da jawabinsa. Yanzu ya riga marabta member, ba yadda zai yi, Honorable Becky Sande zuwa. Congratulations once again. Don mutanen Jimeta sun kai ka cancanta ka sake dawo ka zama wakilin su Adamawa State House of Assembly. Jama'a, ku kara tafawa member mu. Kuma na kuma marabta shi chairman na Yola North Local Government Area. Babban mutum ne da abokina ne ma, yanzu babban mutum ne, dole ce barka ma san da zuwa. Da kuma chairman na PDP. PDP! Yawwa, mun marabce ka. Ba tare da ɓata lokaci ba, chairman na wannan biki, manyan baki. Za mu dan zanna mu dan huta dari su makaɗan fada za su yi minti 5 su nuna nasu, amma filin nan a cike yake da masu makamai da sai sauransu. Jama'a, ku dan ba mu fili mana. Kar a manta kuma makaɗan Bulawa da na Bachama suna nan, su ma za su dan taba.
Gane.
Yaro, za ku tabbata shi. Kuma saman nan ba kira mu zai yi ba. A taka shi da Allah. Iya ka ce ka sai a sama ka.
Mun gode, mun gode jama'a. Ku yi haƙuri. Saman nan ba jiran mu zai yi ba. Yanzu Zan kira wato musamman
Alhaji Allah. Alhamdulillah, kwana da
ainihin kamfani wanda za su ba shi
Ai, eh wallahi.
Hakimin Jimeta Award zo su faɗa mana, su mana jawabi, sannan mu ci gaba. I will at this point, distinguished guests, ladies and gentlemen, invite the Chief Executive Officer of Diofos Nigeria Limited, Diofos Media, to come forward and make a speech on the award and the awardee. Please, let's put our hands together for them. Mu tafa musu jama'a. Diofos, za mu ba ku minti 3 da rabi, sauran sai mu present. Tafa wa Wazirin Jimeta, a tafa wa Wazirin Jimeta, Alhaji Muhammadu Muhammadu da jawabinsa. Yanzu da ya riga marabta memba, ba yadda zai yi. Honorable Becky, sannu da zuwa. Congratulations once again. Don mutanen Jimeta sun ga ka cancanta ka sake dawo ka zama wakilin su a Adamawa State House of Assembly. Jama'a, ku kara tafawa memban mu. Kuma na kuma marabta shi chairman na Yola North Local Government Area. Babban mutum ne, da abokina ne, amma yanzu babban mutum ne, dole ce barka ma, sannu da zuwa. Da kuma chairman na PDP. PDP!
Awa.
Yawwa, mun marabce ka. Ba tare da ɓata lokaci ba, chairman na wannan biki, manyan baki, za mu dan zanna mu dan huta, gari su makaɗan fada za su yi minti 5 su nuna nasu, amma filin nan a cike yake da masu makamai da sai sauransu. Jama'a, ku dan ba mu fili mana. Kar a manta kuma makaɗan Bulawa da na Batarma suna nan, su ma za su dan taɓa.
Ku gane.
Ana za ku tabbata kamfanin saman nan Ba jiran mu zai yi ba.
Ya aiki.
A taka shi da Allah. Iya ka taka sai a taimaka. Mun gode, mun gode, mun gode jama'a. Ku yi haƙuri. Saman nan ba jiran mu zai yi ba. Yanzu Zan kira wato musamman
Alhaji Allah. Alhamdulillah, kwana da
ainihin kamfani wanda za su ba shi
Ai, eh wallahi.
Hakimin Jimeta Award zo su faɗa mana, su mana jawabi, sannan mu ci gaba. I will at this point, distinguished guests, ladies and gentlemen, invite the Chief Executive Officer of Diofos Nigeria Limited, Diofos Media, to come forward and make a speech on the award and the awardee. Please, let's put our hands together for them. Mu tafa musu jama'a. Diofos, Za mu ba ku minti 3 da rabi, sauran sai mu present. A tafawa Wazirin Jimeta, a tafawa Wazirin Jimeta, Alhaji Muhammadu Muhammadu da jawabinsa. Yanzu ya riga marabta member, ba yadda zai yi. Honorable Zaki, sannu da zuwa. Congratulations once again. Don mutanen Jimeta sun ga ka cancanta ka sake dawo ka zama wakilin su a Adamawa State House of Assembly. Jama'a, ku kara tafawa member mu. Kuma na kuma marabta shi chairman na Yola North Local Government Area. Babban mutum ne, da abokina ne, amma yanzu babban mutum ne, dole ce barka ma, sannu da zuwa. Da kuma chairman na PDP. PDP! Yawwa, mun marabce ka. Ba tare da ɓata lokaci ba, chairman na wannan biki, manyan baki, za mu dan zanna mu dan huta, gari su makaɗan fada za su yi minti 5 su nuna nasu, amma filin nan a cike yake da masu makamai da sai sauransu. Jama'a, ku dan ba mu fili mana. Kar a manta kuma makaɗan Bulawa da na Bachama suna nan, su ma za su dan taba.
Ku gane.
Ana za ku takaita wannan saman nan Ba jira mu zai yi ba.
Ya aiki.
A takaita da Allah. Iya ka sai a gama ba. Mun gode, mun gode, mun gode jama'a. Ku yi haƙuri. Saman nan ba jiran mu zai yi ba. Yanzu Zan kira wato musamman
Alhajin Allah. Alhamdulillah, kwana da
ainihin kamfani wanda za su ba shi
Ai, eh, wallahi.
Hakimin Jimeta Award, zo su faɗa mana, su mana jawabi, sannan mu ci gaba. I will at this point, distinguished guests, ladies and gentlemen, invite the Chief Executive Officer of Diofos Nigeria Limited, Diofos Media, to come forward and make a speech on the award and the awardee. Please, let's put our hands together for them. Mu tafa musu jama'a. Diofos, za mu ba ku minti 3 da rabi, sauran sai mu present. A tafawa Wazirin Jimeta, a tafawa Wazirin Jimeta, Alhaji Muhammadu Muhammadu da jawabinsa. Yanzu ya riga marabta member, ba yadda zai yi. Honorable Zaki, sannu da zuwa. Congratulations once again. Don mutanen Jimeta sun ga ka cancanta ka sake dawo ka zama wakilin su a Adamawa State House of Assembly. Jama'a, ku kara tafawa member mu. Kuma na kuma marabta shi chairman na Yola North Local Government Area. Babban mutum ne, da abokina ne, amma yanzu babban mutum ne, dole ce barka ma, sannu da zuwa.
Da kuma chairman na PDP. PDP!
Power.
Yawwa, mun marabce ka. Ba tare da ɓata lokaci ba, chairman na wannan biki, manyan baki, za mu dan zanna mu dan huta, gari su makaɗan fada za su yi minti 5 su nuna nasu, amma filin nan a cike yake da masu makamai da sauransu. Jama'a, ku dan ba mu fili mana. Kar a manta kuma makaɗan Bulawa da na Bachama suna nan, su ma za su dan taba.
Ku gane.
Ana za ku tabbata kuma saman nan Ba jiran mu zai yi ba.
Ya aiki.
A taka shi da Allah. Yi ka taka sai ka taimaka. Mun gode, mun gode, mun gode jama'a. Ku yi haƙuri. Saman nan ba jiran mu zai yi ba. Yanzu Zan kira wato musamman
Alhajin Allah. Alhamdulillah, kwana da
ainihin kamfani wanda za su ba shi
Ai, wallahi.
Hakimin Jimeta award, zo su faɗa mana, su mana jawabi, sannan mu ci gaba. I will at this point, distinguished guests, ladies and gentlemen, invite the Chief Executive Officer of Diofos Nigeria Limited, Diofos Media, to come forward and make a speech on the award and the awardee. Please, let's put our hands together for them. Mu tafa musu jama'a. Diofos, za mu ba ku minti 3 da rabi, sauran sai mu present. Mu tafa wa Wazirin Jimeta, a tafa wa Wazirin Jimeta, Alhaji Muhammadu Muhammadu da jawabinsa. Yanzu ya riga marabta member, ba yadda zai yi. Honorable Leki, sannu da zuwa. Congratulations once again. Don mutanen Jimeta sun ga ka cancanta ka sake dawo ka zama wakilin su a Adamawa State House of Assembly. Jama'a, ku kara tafawa member mu. Kuma na kuma marabta shi chairman na Yola North Local Government Area. Babban mutum ne, da abokina ne, amma yanzu babban mutum ne, dole ce barka ma, sannu da zuwa. Da kuma chairman na PDP. PDP!
Power.
Yawwa, mun marabce ka. Ba tare da ɓata lokaci ba, chairman na wannan biki, manyan baki, za mu dan zanna mu dan huta, gari su makaɗan fada za su yi minti 5 su nuna nasu, amma filin nan a cike yake da masu makamai da sauransu. Jama'a, ku dan ba mu fili mana. Kar a manta kuma makaɗan Bulawa da na Bachama suna nan, su ma za su dan taba.
Ku gane.
Saman nan ba jiran mu zai yi ba. A taƙaice da Allah. Iya ka ce ka sai ka sai ka. Mun gode, mun gode, mun gode jama'a. Ku yi haƙuri. Saman nan ba jiran mu zai yi ba. Yanzu Zan kira wato musamman
Alhaji Allah. Alhamdulillah, kwana da
ainihin kamfani wanda za su ba shi
Ai, eh wallahi.
Hakimin Jimeta Award, zo su faɗa mana, su yi mana jawabi, sannan mu ci gaba. I will at this point, distinguished guests, ladies and gentlemen, invite the Chief Executive Officer of Diofos Nigeria Limited, Diofos Media, to come forward and make a speech on the award and the awardee. Please, let's put our hands together for them. Mu tafa musu jama'a. Diofos, za mu ba ku minti 3 da rabi, sauran sai mu present. Tafa wa Wazirin Jimeta, a tafa wa Wazirin Jimeta, Alhaji Muhammadu Muhammadu da jawabinsa. Yanzu ya riga marabta memba, ba yadda zai yi. Honorable Reki, sannu da zuwa. Congratulations once again. Don mutanen Jimeta sun ga ka cancanta ka sake dawo ka zama wakilin su a Adamawa State House of Assembly. Jama'a, ku kara tafawa memban mu. Kuma na kuma marabta shi chairman na Yola North Local Government Area. Babban mutum ne, da abokina ne, amma yanzu babban mutum ne, dole ce barka ma, sannu da zuwa. Da kuma chairman na PDP. PDP!
Awa.
Yawwa, mun marabce ka. Ba tare da ɓata lokaci ba, chairman na wannan biki, manyan baki, za mu dan zanna mu dan huta, gari su makaɗan fada za su yi minti 5 su nuna nasu, amma filin nan a cike yake da masu makamai da sai sauransu. Jama'a, ku dan ba mu fili mana. Kar a manta kuma makaɗan Bulawa da na Bachama suna nan, su ma za su dan taba.
Ku gane.
Ana za ku tabbata
Ya aiki.
Ba jiran mu zai yi ba. A taƙaice da Allah. Iya ka ce ka sai ka sai ka.
Yanzu Zan kira wato musamman
Alhaji Allah. Alhamdulillah, kwana da
ainihin kamfani wanda za su ba shi
Ai, eh wallahi.
Hakimin Jimeta Award zo su fada mana, su mana jawabi, sannan mu ci gaba. I will at this point, distinguished guests, ladies and gentlemen, invite the Chief Executive Officer of Diofos Nigeria Limited, Diofos Media, to come forward and make a speech on the award and the awardee. Please, let's put our hands together for them. Mu tafa musu, jama'a. Diofos, za mu ba ku minti 3.5, sauran sai mu present. Tafa wa Wazirin Jimeta, a tafa wa Wazirin Jimeta, Alhaji Muhammadu Muhammadu da jawabinsa. Yanzu ya riga marabta memba ba yadda zai yi, Honorable Lady, sannu da zuwa. Congratulations once again. Don mutanen Jimeta sun gai ka cancanta ka sake dawo ka zama wakilin su Adamawa State House of Assembly. Jama'a, ku kara tafawa memban mu. Kuma na kuma marabta shi chairman na Yola North Local Government Area. Babban mutum ne da abokina ne ma yanzu babban mutum ne, dole ce barka ma, sannu da zuwa. Da kuma chairman na PDP. PDP!
Awa.
Yawwa, mun marabce ka. Ba tare da bata lokaci ba, chairman na wannan biki, manyan baki. Za mu dan zanna mu dan huta, gari su makaɗan fada za su yi minti 5 su nuna nasu, amma filin nan a cike yake da masu makamai da sai sauransu. Jama'a, ku dan ba mu fili mana. Kar a manta kuma makaɗan Bulawa da na Bachama suna nan, su ma za su dan taba.
Ku gane.
Yana za ku taka kes. Mutane suna nan.
Ya aiki.
Ba kiran mu zai yi ba. A taka shi da Allah. Iya ka taka sai ka taka. Mun gode, mun gode, mun gode jama'a. Ku yi haƙuri. Saman nan ba jiran mu zai yi ba. Yanzu Zan kira wato musamman
Alhaji Allah. Alhamdulillah, kwana da
ainihin kamfani wanda za su ba shi
Ai, eh wallahi.
Hakimin Jimeta Award zo su fada mana, su mana jawabi, sannan mu ci gaba. I will at this point, distinguished guests, ladies and gentlemen, invite the Chief Executive Officer of Diofos Nigeria Limited, Diofos Media, to come forward and make a speech on the award and the awardee. Please, let's put our hands together for them. Mu tafa musu, jama'a. Diofos, za mu ba ku minti 3.5, sauran sai mu present. Mu tafa wa Wazirin Jimeta, Wazirin Jimeta, Alhaji Muhammadu Muhammadu da jawabinsa. Yanzu da ya riga marabta memba, ba yadda zai yi. Honorable Lady, sannu da zuwa. Congratulations once again. Don mutanen Jimeta sun ga ka cancanta ka sake dawo ka zama wakilin su Adamawa State House of Assembly. Jama'a, ku kara tafawa memban mu. Kuma na kuma marabta shi chairman na Yola North Local Government Area. Babban mutum ne, da abokina ne, amma yanzu babban mutum ne, dole ce barka ma, sannu da zuwa. Da kuma chairman na PDP. PDP! Yawwa, mun marabce ka. Ba tare da ɓata lokaci ba, chairman na wannan biki, manyan baki. Za mu dan zanna mu dan huta, gari su makaɗan fada za su yi minti 5 su nuna nasu, amma filin nan a cike yake da masu makamai da sauransu. Jama'a, ku dan ba mu fili mana. Kar a manta kuma makaɗan Bulawa da na Bachama suna nan, su ma za su dan taba.
Ku gane.
Ana za ku taƙaita su. Mutane suna nan. Ba kira mu zai yi ba. A taƙaice da Allah. Iya ka taka sai a taƙaita. Mun gode, mun gode, mun gode jama'a. Ku yi haƙuri. Saman nan ba jiran mu zai yi ba. Yanzu Zan kira wato musamman
Alhaji Allah. Alhamdulillah, kwana da
ainihin kamfani wanda za su ba shi
Ai, wallahi.
Hakimin Jimeta award, zo su faɗa mana, su mana jawabi, sannan mu ci gaba. I will at this point, distinguished guests, ladies and gentlemen, invite the Chief Executive Officer of Diofos Nigeria Limited, Diofos Media, to come forward and make a speech on the award and the awardee. Please, let's put our hands together for them. Mu tafa musu jama'a. Diofos, za mu ba ku minti 3 da rabi, sauran sai mu present. A tafa wa Wazirin Jimeta, a tafa wa Wazirin Jimeta, Alhaji Muhammadu Muhammadu da jawabinsa. Yanzu ya riga marabta memba, ba yadda zai yi. Honorable Lady, sannu da zuwa. Congratulations once again. Don mutanen Jimeta sun ga ka cancanta ka sake dawo ka zama wakilin su Adamawa State House of Assembly. Jama'a, ku kara tafawa memban mu. Kuma na kuma marabta shi chairman na Yola North Local Government Area. Babban mutum ne, da abokina ne, amma yanzu babban mutum ne, dole ce barka ma, sannu da zuwa. Da kuma chairman na PDP. PDP! Yawwa.
Marabce ka. Ba tare da ɓata lokaci ba, chairman na wannan biki, manyan baki, za mu dan zanna mu dan huta, dari su makaɗan fada za su yi minti 5 su nuna nasu, amma filin nan a cike yake da
masu makamai da sai sauransu. Jama'a, ku dan ba mu fili mana.
Kar a manta kuma makaɗan Bulawa da na Bachama suna nan, su ma za su dan taba.
Ku gane.
Ana za ku tabbata kuma saman nan Ba jiran mu zai yi ba.
Ya aiki.
A taƙaice da Allah. Iya ka sai ka sai ka sai ka. Mun gode, mun gode, mun gode jama'a. Ku yi haƙuri. Saman nan ba jiran mu zai yi ba. Yanzu Zan kira wato musamman
Alhaji Allah. Alhamdulillah, kwana da
ainihin kamfani wanda za su ba shi
Ai, eh wallahi.
Hakimin Jimeta Award, zo su faɗa mana, su mana jawabi, sannan mu ci gaba. I will at this point, distinguished guests, ladies and gentlemen, invite the Chief Executive Officer of Diofos Nigeria Limited, Diofos Media, to come forward and make a speech on the award and the awardee. Please, let's put our hands together for them. Mu tafa musu jama'a. Diofos, za mu ba ku minti 3 da rabi, sauran sai mu present.
Thank you very much. It is my pleasure to be here before you today. I want us to let us know that we are facing and living before in a dangerous period, which was overlapping crisis and insecurities in the state. The insecurities is as a result of the operation of the Shila Boys. We cannot forget when the Shila Boys brought destructions and atrocities committed against the indigenes and the residents of the state. We lost lives and properties and many lives, livelihood. The attacks on people has caused tremendous suffering. So much so that people could not sleep. The securities and endangering the basic social economic needs of the people within Jimeta Circle. However, within a very short time, in the midst of all these things, so many people cried as a result of loved ones. It has been so much of dark memories. We have witnessed setbacks due to these young lads. This Shila Act take pleasure in hitting the vulnerable ones, especially the women, the girls, as well as the older ones.
Ladies and gentlemen, your presence all here today marks the beginning. Thank you very much. It is my pleasure to be here before you today. I want us to let us know that we are facing and living before in a dangerous period, which was overlapping crisis and insecurities in the state. The insecurities is as a result of the operation of the Shila Boys. We cannot forget when the Shila Boys brought destructions and atrocities committed against the indigenes and the residents of the state. We lost lives and properties and many lives, livelihood. The attacks on people has caused tremendous suffering. So much so that people could not sleep. The securities and endangering the basic social economic needs of the people within Jimeta Circle. However, within a very short time, in the midst of all these things, so many people cried as a result of loved ones. It has been so much of dark memories. We have witnessed setbacks due to these young lads. This Shila act take pleasure in hitting the vulnerable ones, especially the women, the girls, as well as the older ones. Ladies and gentlemen, your presence all here today marks the beginning. Thank you very much. It is my pleasure to be here before you today. I want us to let us know that we are facing and living before in a dangerous period, which was overlapping crisis and insecurities in the state. The insecurities is as a result of the operation of the Shila Boys. We cannot forget when the Shila Boys brought destructions and atrocities committed against the indigenes and the residents of the state. We lost lives and properties and many lives, livelihood. The attacks on people has caused tremendous suffering. So much so that people could not sleep. The securities and endangering the basic social economic needs of the people within Jimeta Circle. However, within a very short time, in the midst of all these things, so many people cried as a result of loved ones. It has been so much of dark memories. We have witnessed setbacks due to these young lads. This Shila act take pleasure in hitting the vulnerable ones, especially the women, the girls, as well as the older ones. Ladies and gentlemen, your presence all here today marks the beginning. Thank you very much. It is my pleasure to be here before you today. I want us to let us know that we are facing and living before in a dangerous period, which was overlapping crisis and insecurities in the state. The insecurities is as a result of the operation of the Shila Boys. We cannot forget when the Shila Boys brought destructions and atrocities committed against the indigenes and the residents of the state. We lost lives and properties and many lives, livelihood. The attacks on people has caused tremendous suffering. So much so that people could not sleep. The securities and endangering the basic social economic needs of the people within Jimeta Circle. However, within a very short time, in the midst of all these things, so many people cried as a result of loved ones.
It has been so much of dark memories. We have witnessed setbacks due to these young lads. This Shila act take pleasure in hitting the vulnerable ones, especially the women, the girls, as well as the older ones. Ladies and gentlemen, your presence all here today marks the beginning. Thank you very much. It is my pleasure to be here before you today. I want us to let us know that we are facing and living before in a dangerous period, which was overlapping crisis and insecurities in the state. The insecurities is as a result of the operation of the Shila Boys. We cannot forget when the Shila Boys brought destructions and atrocities committed against the indigenes and the residents of the state. We lost lives and properties and many lives, livelihood. The attacks on people has caused tremendous suffering. So much so that people could not sleep. The securities and endangering the basic social economic needs of the people within Jimeta Circle. However, within a very short time, in the midst of all these things, so many people cried as a result of loved ones. It has been so much of dark memories. We have witnessed setbacks due to these young lads. This Shila act take pleasure in hitting the vulnerable ones, especially the women, the girls, as well as the older ones. Ladies and gentlemen, your presence all here today marks the beginning. Thank you very much. It is my pleasure to be here before you today. I want us to let us know that we are facing and living before in a dangerous period, which was overlapping crisis and insecurities in the state. The insecurities is as a result of the operation of the Shila Boys. We cannot forget when the Shila Boys brought destructions and atrocities committed against the indigenes and the residents of the state. We lost lives and properties and many lives, livelihood. The attacks on people has caused tremendous suffering. So much so that people could not sleep. The securities and endangering the basic social economic needs of the people within Jimeta Circle. However, within a very short time, in the midst of all these things, so many people cried as a result of loved ones. It has been so much of dark memories. We have witnessed setbacks due to these young lads. This Shila act take pleasure in hitting the vulnerable ones, especially the women, the girls, as well as the older ones. Ladies and gentlemen, your presence all here today marks the beginning.
Amen.
Guide us. Look us through the path.
Amen.
Lead us to the right path. May you show us the right path.
Amen. Yawwa. To, from the Christian side.
Yawwa. May God protect us.
Amen. Amen.
Guide us. Look us through the path.
Amen.
Lead us to the right path. May you show us the right path.
Amen. Yawwa. To, from the Christian side.
Yawwa.
Amen. Amen.
Guide us. Look us through the path.
Amen.
Lead us to the right path. May you show us the right path.
Amen. Yawwa. To, from the Christian side.
Yawwa. May God protect us.
Amen. Amen.
Guide us. Look us through the path.
Amen.
Lead us to the right path. May you show us the right path.
Amen. Yawwa. To, from the Christian side.
Yawwa.
Amen. Amen.
Guide us. Look us through the path.
Amen.
Lead us to the right path. May you show us the right path.
Amen. Yawwa. To, from the Christian side.
Yawwa. May God protect us.
Amen. Amen.
Guide us. Look us through the path.
Amen.
Lead us to the right path. May you show us the right path.
Amen. Yawwa. To, from the Christian side.
Yawwa. May God protect us.
Amen. Amen.
Guide us. Look us through the path.
Amen.
Lead us to the right path. May you show us the right path.
Amen. Yawwa. To, from the Christian side.
Yawwa. May God protect us.
Amen. Amen.
Guide us. Look us through the path.
Amen.
Lead us to the right path. May you show us the right path.
Amen. Yawwa. To, from the Christian side. Eh?
I wan pray.
To, you go rise up now. Eh?
I wan pray.
To, you go rise up now. Eh?
I wan pray.
To, you go rise up now. Eh?
I wan pray.
To, you go rise up now.
Kawai kowa kai pointing.
We need an opening prayer. We need two, because it's not everybody that is used to the Hausa. It's not everybody that listens to Hausa. So za mu na yin haɗin gambiza ne gaba. As see, my CEO.
As my CEO, Honorable Wali, as my CEO, Honorable Wali, as my CEO, Honorable Wali, as my CEO, Honorable.
Ba wani nama ba. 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 Ba wani nama ba.
Kai, Alpha.
A buga mu.
Kenan. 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 Kenan.